أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Babun babi kenan al'amalu fi sawi. Wato Imam Malik ya ce babi kenan al'amalu fi sawi, wato yadda ake yi ko kuma al'amalu fi sawi yadda ake a cikin rafkanuwa. Qala Ubaydullah ibn Yahya hadathani Yahya an Malikin an Ibn Shihab an Abi Salamah bin Abdurrahman bin Auf an Abi Huraira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum, hakika ɗayanku, idan qama yusalli, idan ya tashi zai sallah, ja'ahu shaytanu fala basa alaihi, shaytan yakan zo masa sai ya rikitar gare shi, hatta la yadri kam salla, har ya kasa gane wato raka'a nawa yayi. Fa idza wajada zalika ahadukum, idan ɗayan ku ya ga haka, falyasjud sajdataini wa huwa jalisun, yayi sujjada guda biyu yana zaune. Wa hadathani an Malikin an tadika imami annahu balagahu, labari ya isa masa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la'ansa, hakika ni nakan manta, au unasa, ko ana mantar da ni, li a sunna, dan na sunnanta ga al'umma. Wa hadathani an Malikin an tanni ga imami annahu balagahu, labari ya isa masa, anna rajulan, cewa wani mutum sa'ala al-Qasim bin Muhammad, ya tambayi al-Qasim dan Muhammad dan Abi Bakar Siddiq, fa qala, sai ke cewa inni ahibu fi salati, ni na samun wahami a cikin sallata, fa yaksuru zalika alayya, sai wannan wahamin ya yawaita gare ni. Fa qala al-Qasim bin Muhammadin, sai shi al-Qasim dan Muhammad sai ya ce in fi salatika, ka zarce a cikin sallarka, fa innahu, domin sha'anin da lamarin, lan yazhaba anka hatta tansarifa, wannan abin ba zai zama ya tafi da gare ka ba har sai ka yi da sallah. Wa anta taqulu, kana cewa ma atmamtu salati, ni ban cika sallata ba. Alhamdulillah. To wannan babi ne mai girma, kusan shine ƙarshen kitabu sahawa a cikin littafin. Kuma wani abu da imami yayi a cikin littafin nan wanda bai saba yin sa ba shine yana cewa babun jami'un fi kaza. To amma a nan sai ya zama bai ce jami'un din ba, kuma shine matattarin bayani, tunda can bayan mun ji idan mutum a yayi sahau ƙari ga yadda zai ko akan hadisin Zulaidan kenan, idan ya ragi ga yadda zai akan hadisin Allah dan Mas'udin kenan, idan ya hada guda biyan misali kamar kokonto ya ɗauke shi, shi ma mun karanta a can baya, an gane. To a nan wajen akwai wani babi da Imam Maliku bai kawo ba, wanda shine kashi a nan kamar da su Ibn Zubair suka faɗa, shine magana akan cewa idan mutum kokonto ya same shi a cikin sallah, ko kuma ya zamanto shi ma au kokonton ya aure shi, ma'ana kullun cikin kokonto yake, to shi wannan mutumin ya zai yi a cikin sallarsa? Shin kullun zai dinga yin sujada kabala ne, ai sujada ba adi kullun, ko a kawai wato ya bar abin baki ɗayansa? An gane ko? Yawwa, wanda kokonto ya aure shi, in ya zamanto kullun yana maimaituwa zuwa gare shi kullun, to kawai yayi watsi da shi. Ina fatan gane, shine abin da imami yayi bayani akan sa a wannan babi, yayi watsi da wannan magana domin har abada ba zai bar shi ba. An fahimta? Yawwa, ka sa akwai mutanen da wato idan ba su yi kabbara harama a gaban ka ba, ba za su yadda masu yi kabbara harama ba. Sai kun yi da sallar gashi ga ka kuna bin limanci ba, amma sai an ce assalamu alaikum sai ce kai anya kuna ma yi kabbara harama. To kaga irin wannan wajibinsa ne sai ya yi kabbarar kowa ya ji, yadda kawai da an yi da sallah in ma ya kokwanton oho, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, tunda a cikin kokwanton nan ai mun san akwai tarihin masu kokonto ko? Akwai wani mutum ma a can baya, sunansa ne ko haban naƙa ake ce masa? Eh, shi wai saboda tsaba kokonto, kokonton kansa ma yake. Wai tambaya ke anya shi ne? Eh, saboda tsaba kokonto. Wai shi ne ya je gidan wani wanka, ya je gidan wanka ya shiga ya ajiye kayansa, kawai sai da abin da yake rataya a wuya. An gane? Wai ai shi wannan abin da yake rataya a wuya da ya yi kokonto ya taba, ya ji abin akwai shi, to shi ne. Kasa akwai matsala ko? To wai shi ne wai aka je gidan wanka wani ya ɗauki abin rataya sai ya rataya a wuyansa.
Shi ba wannan kaya fito yana ta yawo, yana ta kewayawa, iga ya manta. Can sai ga mutum da abun wuya, abun wuya, sai haka ya taba jikinsa, sai ji babu. Ya kalli wannan mutum da ya gashi, sai ce, a anta ana am ana anta? Wai ni kai ne ko kai ne ni? To kaga to labarai ne dai. Ka san shi duk labari a duniya ya hata mai sai wani ka zuba ko? To Allah ya sa mu dace. To shi wannan babi dai kamar yadda muka faɗa yanzu, an kulla shi ne akan matattarin bayani game da rafkanuwa. To Ubaidullahi dan Yahaya ce haddasani Yahaya. Ubaidullahi dan Yahaya shekara ta mai rasu ne? Ubaidullahi ibn Yahaya. A'a, Ubaidullahi fa bin Yahaya shi asalin mai farkon ruwaya. Kullum na yawan faɗa ko? Kwanakin baya ma daga nesa wani kira, wani bawan Allah ya kira ni. Wai akan kallon an ce haddasani Yahaya an Malikun ɗin nan. Shi Malik ba shi ne mai muwadda ba? To wanne ne haddasani? Yawwa, haddasani. Shi haddasani mai cewa haddasani din shine Yahaya. Ai shine Ubaidullahi ko? Ubaidullahi wanda ba a ganin sunansa a cikin littafin. Ina ba dan gane. Kullum dai ka ce haddasani Yahaya. To haddasani waye ni din farko tukunna kafin Yahaya? To shine Ubaidullahi. An gane ko? Kuma mun faɗa a can baya tun farko shine wanda ka faɗa shekarar da ka faɗa haka ne kakai rawa. A'a. Ina shi na Imam Malik. Baban sa ba je mutu kunna kafin abokansa. Shi Ubaidullahi kana ji shine wato malamin Imam Tirmidhi. Shi kuma ɗalibin ɗalibin Imam Maliku ne. Ka gane? Idan ka duba cikin sunan Tirmidhi za ka ga ruwaya Ubaidullahi dan Yahaya nan da yawa a cikin ta. Yau shi kuma shine dan Yahaya, Yahaya Laisi wannan namu. Ya shi fa ɗansa ne. Saboda haka shi Ubaidullahi shine mai rasuwa 298. Shi kuma Yahayan shi kuma 234 ko? Yahaya kenan ɗalibin Imam Maliku wanda wato tarihinsa ne mai yawa wanda annabi Malikun ya masa addu'a ya zama mai albarka a cikin ɗalibansa. Duk da cewa yana da kokonto da yawa amma kuma sai ya zamanto muwaddarsa ta fi kowace kyau. Saboda me? Saboda irin yadda Imam Maliku ya masa addu'a kuma ya sa masa albarka a cikin al'amuransa. To shi Yahayan shine mai 234 ko? Ya rawaito an Malikin daga Imam na Maliku shi kuma shekara ta da su 179. An Ibn Shihab, Malam Ibrahim nan zaka dawo. An Ibn Shihab an rawaito daga Ibn Shihab. Wato shi Ibn Shihabin az-Zuhri shine malamin Imam Malik. Shekara ta nawa rasu? 124 ko? Yawwa. An Abi Salamata bin Abdurrahman ibn Auf. Daga Abi Salama dan Abdurrahman dan Abi shi kuma shekara ta nawa? Shekara faqihai. Sanatul fuqaha shekara 90 da nawa? Hudu. Ana Abi Huraira daga Sayyidina Abi Huraira. Shi kuma nawa? 50 da eh yau dai kaga akwai abin mamaki. Abu Huraira a makarantar nan? Eh ai sai a ji kunya. To Nana Aisha fa shekara ta nawa? To ai har yanzu ba ku da daidai ba. Shi zai ta nema ko za a samu daidaituwar su. To fa. Kaga kaula wato mutum yawa to ka da magana take 57. Yawa bisa zance mafi inganci. To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kala kaga wannan isnadi ba magana kansa ko? Isnadi ne muttasili dan kowanne ruwaya ta tabbatar da cewa ɗalibin kowanne ne. Yawa Ubaidullahi ɗalibin Yahaya ne, Yahaya ɗalibin Maliku ne, Maliku ɗalibin Ibn Shihab ne, Ibn Shihab malamin ɗalibin Abi Salamata ne, Abu Salamata ɗalibin Abdurrahman Abu Hurairah ne, shi kuma Abu Hurairah ɗalibin manzon Allah ne. Kaga isnadi ya tabbata ko? Shi sa Bukhari ya rawaito hadisin nan yadda za mu karanta shi yanzu. Kwabo da kwabo. Ya rawaito daga Abdullahi bin Yusuf at-Tinnisi, shi kuma daga Imam Malik da wannan isnadin. Ina fatan gani. Shi ma Muslim ya rawaito daga Yahaya bin Yahya Nisaburi ba Laisi ba. An gane? Daga Imam na Maliku da wannan isnadin. Saboda hadisin kaje zaka same shi a Bukhari, zaka same shi a cikin Sahih Muslim. To anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum, haqiqa dayanku, idza qama yusalli, idan ya tashi yana sallah, ja'ahu shaytanu, sai shaydan ya zo masa. An gane? Ma'ana akwai hadisi za mu karanta nan gaba. Ko da ai mun karanta ma a cikin babin azan ko kiran sallah, cewa idan aka kiran sallah shaydan zai gudu. Idan aka daga baya sai ya dawo. A gane shi shaydan ba zai bakka ba har sai ran da ka bar numfashi. Yawwa, saboda haka sai Allah ya ga mana inna Wato shaytan na lakum aduwwun fattakhidhu aduwa. An gane? Shaytan abokin gaba ne gare ku, riƙe shi abokin gaba. Ta yaya za mu riƙe shi? Muna ganin sa? Mu da ba mu ganin sa? To da ba mu ganin sa, Allah ya ba mu tahsinat. Yau ga ta'awizi nan kala kala, ga al'amura da za mu ta yi, Allah ya kona su, Allah ya kore su, Allah ya mana maganin su. To saboda haka lalle mu lazimci a addu'o'i waɗanda za su nesanta mu da shedan. Kada kuma mu dinga ayyukan da za su kusanto da mu zuwa ga shedan, sannan kuma mu ce muna yin addu'a. Ina fatan gani. Da abin da musan zai kusanta mu zuwa ga shedan, to mu sance shi. To wannan shine maganin wannan abu. Saboda haka kana kiran sallah, da ya zo ka zo kiran sallah zai gudu. Ana iqama zai zo. Ana gamawa da an fara kiyama zai gudu. Ana fara sallah sai ya zo, sai ya dinga neman ya cusa tsakaninsa da sallar. An gane? Yawwa, kana yi kana yake cewa, kana yi kana yake cewa, har Allah ya saka ƙarfinsa. To manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, idan kana sallah sai shedan ya zo fala basa alaihi, ba fala basa alaihi ba. An gane ko? Fala basa alaihi kamar daraba. Daraba yadribu, labasa yalbisu. An gane ko? Yawwa, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Yawwa, wala labasna alaihim ma yalbisun. Kaga duk wannan ma'anarsa ne wannan shine shedan ya zo maka ya cuɗanya ma. Can ma da aka ce alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ma'ana ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba, wanda shine shirka. An gane? Ko a wala labasna alaihim, za mu rikitar musu abin da suka rikita wa kansu. Ina fatan gane. Saboda haka labasa kenan, ba labisa na sa tufafi ba. In na tufafi ne labisa yalbasu zai zama, amma wannan labasa yalbisu. An gani ko? Yawwa, daraba ya daribu kenan ko? Yawwa. To hatta la ya dari kam sallah, har ya zama bai ma san nawa ya sallata ba, raka'a nawa yayi, kaga ya rikici. Kaga can an yi magana, an kawo maganar dubsi, an kawo maganar wato tsuntsun nan ko da wani abu da ya faru. To amma nan ana maganar shi da kansa ne shedan ya zo ya dinga zance da shi a zuci yana cikin yin sallah har ya kasa gane ma raka'a nawa yayi. Manzo Allah sun ke cewa fa idza wajada ahadukum zalika, idan ɗayan ku ya haɗu da wannan nanka, ya haɗu da shi ya samu kansa a cikin wannan, falyasjud sajdatayn, ya sujada biyu, wa wajalisun, yana mai zama. To a nan wajen ana ji ko? Malamai sun faɗi cewa kamar da na gaya mana ɗazu, akwai manistan kawo shakku. Babun guda biyu ne. Akwai wanda kokonto ya aure shi, an gane? Akwai kuma wanda ya kasuru minhu shakku, kokonto yana yawan zuwa gare shi. Shi wannan ya aure shi, kullum cikin kokonto yake. Shi kuma wannan yana yawan zuwan masa. An fahimta? To shi wanda yake yawan zuwan masa, to abin da ake so shine wanda hadisin nan zai aiki a kansa. Ya za a yi tunda kokonto na yawan zuwan ma, to shikenan kwantar da hankalinka. Shedan yana zuwan ma, kayi ƙari, kayi ragi. Ka san hadisi ya zo a cikin Abu Dawuda, manzo Allah ya faɗa cewa idan mutum ya samu kansa irin wannan, shedan ya ce masa ka tauye sallah, sallah bar cika ba, ce da shi ka zabta ƙarya kake yi. An gane? Shedanin fa ba ka ba amsa. Yawa, dan kuma in zaka faɗa, wani malami ya ce ka yi a zuci. Kar kana cikin sallah duka kana kazabta kazabta, ko ba gane ba, an san ba kazabta a cikin sallah. An gane ko? To saboda wannan babun, mutumin da ya samu kansa irin wannan, to kawai ya hutar da kansa. In dai zai sallah shi kadai, ba sallah tare da mutane ba, to yana idar da sallar nan tasa, tunda ya samu kansa haka, to yana idarwa kawai sai sujada ba adi, shikenan. Da ya idar sujada, da ya idar sujada, ko yayi ko bai ba. An gane? To wannan babin farko kenan. Za mu zo babi na biyu shi kuma, wanda shine wanda manistan kawo shakku, ba manya kasur minhu shakku ba. Shi wani manistan kawo shakku, wanda shi kuma kullun cikin kokonto yake. An fahimta? Yawwa, to irin wannan shi kuma yanzu ba ma a buƙatar sujada tasa baki ɗaya. An gane bambancin? Yawwa, shi wancan ya kaso minhu shakku, wannan kuma istan kawo ya aure shi. Ba shi ne misalin da ba wa yanzu mutum ya ida da sallah ya dinga ma tambaya anya ma ya yi kabar harama, ga ka ga liman ga mamu ga sauran yan wanka, kowa ya kabar harama, amma kana cewa ka yi ko ba kai ba. Ina ba gane. To saboda haka idan mutum ya samu kansa haka, to yana idarwa falyasjud sajdataini wa huwa jalisun, ya sujada biyu yana zaune kawai, yana yin sallah sai sujada biyu, shikenan. Kullum abin ya faru bai faru ba, abin da zai kenan. To wa da sani an malikin yantar ne ga imami annahu balagahu, labari ya isan masa. Wannan hadisin yana cikin balagat.
Akwai hadisai balagat guda huɗu a cikin Muwatta Malik. An gane ko? Wanda su wayannan balagiyat din, kamar yadda a can baya mun yi magana, Imam Ibn Abdul Barr An-Namiri a littafinsa At-Tamhid ya ware musu babi, duk wani hadisi balagat wanda ce balagani anna Rasulullahi qala kaza, sai da Ibn Abdul Barr ya kashi da isnadin sa ta hanyar Maliku da ta hanyar ba Maliku ba, sai da tabbatar da wannan isnadin baki ɗayan su. Ita sai hadisai guda huɗu yayi bincika yawon duniya da zai samu hadisin nan, bai samu su ba. An gane ko? Yayi iya yawonsa. Kun san na ga wannan shekara ta nawa ya rasu? 463. In kana son gane shekarar da ya rasu, kakka wahala. Wace shekara manzo Allah shekara sanawa a doron duniya? 63. To shikenan, 463 ya rasu Ibn Abdul Barr. Kaga wannan ai an daure, ba za ka manta ba ko? Sannan karinin sa Khatib al-Baghdadi, shi ma Hafizul Mashriqi, shi ma 463 ya rasu. Duk shekara ɗaya suka rasu baki ɗayan su. Kuma Allah ya tunkare ilimin hadisin duniya yana ƙirjin su baki ɗayan su. Shi wannan ya tunkare yamma, Ibn Abdul Barr, shi kuma ya tunkare gabas, Khatib al-Baghdadi. Eh, to wayannan su ne mahaddata hadisin Annabi a zamanin. To ya ce ya fi shekara 1000 kenan babu kaɗan ko? Tun da yanzu nawa? 150 da 45. To kaga tsakaninmu da shi yanzu shekara 1000 da rasuwarsa, ba fara rayuwar ba, rasuwarsa, tsakanin rasuwarsa zuwa yanzu a shekara 1000 kaɗan ne babu. To gashi yana faɗa, yana cewa wannan isnadin wannan da muke karanta yanzu, ya ce na yi iya bincike na ban same su ba. Isnadin hadisai ne guda huɗu. Hadisin farko shine wannan, inni la'ansa aw una sali a sunna. An gane? Hadisi na biyu shine maganar a wato Annabi ke cewa uriya, an nuna masa a amaru ummati, wato shekarun al'ummarsa. Sai ga kowace shekara, kowace al'umma ana samun yan shekara 1000, yan shekara 900, amma mu namu yan kaɗan ne ko? To sai Allah ya ba mu daren Lailatul Qadari, wanda shine khairun min alf shahr. Wannan shine hadisi na biyu. Hadisi na uku kuma shine a hadisin da yake cewa idza an sha'at bahariyatun summa tasha'amat fatilka ainun gudaika. Shi ma wannan hadisin ya ce bai samo shi ba isnadi ko kaɗan. An gane? Yayi iya binciken sa babu shi. Sai hadisi na huɗu shine hadisin Mu'adh bin Jabal, wanda yake cewa ƙarshen abin da Annabi ya mun, wato ya mun umarni da shi yayin da na ɗora kafata akan likafa, sai Annabi ya ce da ni: "Hassin khulqaka linnas", ka kyautata ɗabi'arka ga mutane. Wannan shine wasiyar da manzo Allah ya masa a lokacin da ya tura shi da je yaki. To wayannan hadisan guda huɗu ya ce ba a same su ba, la ta hanyar Maliku wala ta hanyar wani. Ma'ana hadisai ne wato min infiradat Malik, ba samu wani malami da ya rawaito su ba wanda suke muttasilai zuwa ga Annabi sallama kwata kwata in ba wayannan ba. To wani abun ban mamaki, ana ji ko? Ya yaɗu a bakin mutane cewa akwai babban malamin na Ibn Salah, ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci. Shi sai ya ce to ai shi ya samo musu, wato abin da Ibn Abdulbarr bai samu ba, to shi ya samu. Ibn Salah kuma wannan mai muqaddima ba, mai littafin muqaddima. To shi Ibn Salah ya yi littafi, babu shakka mun karanta littafin nasa. Kuma littafin nasa idan mutum ya duba shi da kyau zai gaba irin tsarin yadda Ibn Abdulbarr ya yi a cikin Tamhid ya yi amfani da shi ba. Shi abin da ya yi ya cika shawahid kawai, amma ya kawo wato hadisin da wani isnadi irin yadda Ibn Abdulbarr ya yi, to wannan Malik, wato Ibn Salah bai wannan ba. An gane ko? Saboda wannan ne isa malamai da yawa suka ce to wannan daga irin abubuwan da Ibn Salah ya yi ba za a ce ya kawo irin abin da Imamu na Maliku ya kawo a cikin littafinsa ba. An fahimta? To shi sa Ibn wato Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shi kaga bayan Ibn Salah yake. An fahimta? Da a ce Ibn Salah abin da ya kawo ya gamsar da malaman hadisi, to da sauran malamai ba su sake neman wannan hadisin ba. Ina fatan gani. To amma sai ga Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fathul Bari da ya zo kan wannan hadisi na cewa inni la'ansa au una sali a sunna, sai ce wannan hadisin yana daga cikin ɗaiɗaikun hadisai na Imam Malik wanda ba a samu musu, ba su da asali. An fahimta ko? Ba su da asali. Ma'anar ba su da asali ba hadisi wato maudu'i yake nufi ba. A yana nufin ba su da asali irin sauran hadisan da Maliku ya rawaito a cikin littafinsa, ba samu musu irin wannan asalin ba. Domin an ce hadisi bai da asali, maudu'in hadisi kenan.
Ba hadisin mawdu'i ba ne ba. Maliku bai taɓa rawaito hadisi mawdu'i ba. Wayannan hadisai ba mawdu'ai ba ne ba. An gane ko? Shi sa Zarqani a cikin littafinsa sai ce magana Ibn Hajar na cewa bai da asali ba ana nufin babu asali irin hadisi wato wanda yake a abin da saboda Sufyanu Sauri ya rawaito cewa Maliku bai taɓa rawaito hadisi ya zama to wannan hadisi na ƙarya ba. An gane? Ya wasu da hadisin akwai shi babu shakka, to amma ba irin wannan sigar da ya faɗa ba. To ala ayi halin dai mu sani a shi wannan hadisi a wato ba zai zama karɓaɓɓe ba kai tsaye, duk da cewa wasu malaman sun ɗauko shi sun masa wato gyaran fuska, sun fito da wani abu. Yanzu misali Alƙali yana cikin Ashifa cewa ce wa fil hadisi sahihi, a cikin hadisi ingantacce, sai ka wannan hadisi. Kaga shi a gurin Alƙali Iyad wannan hadisi ingantacce ne ba wata magana, musamman saboda ya zo daga cikin Muwaɗɗa ta Imam Malik, Allah ya kare da gare shi. To me hadisin yake cewa? Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inni la ansa aw una sali sunna. Wani malamin ya ce wannan hadisi wato shakka ce na mai ruwaya, domin cewa sa inni la ansa aw una sa abu biyu ne. Inni la ansa, ni ina mantawa, aw una sa, ko ana mantar da ni. To ɗayan biyu ne zancen manzon Allah ciki. Ko da ce ya ce ana mantar da ni ba la'ansa ɗin ba, an gane? Yawwa, ko ku a inni la'ansa, domin ya ce inni la'ansa, ni ina mantawa ne li'a sunna dan na sunnanta. Kaga zancen zai zama da wata magana kenan. Amma an ce unarsa ana mantar da ni li'a sunna dan sunnanta ga al'ummata, wannan kaga shi ma abu ne wanda ke karɓar ba wata magana. An fahimta? To saboda haka wasu malaman kuma daga cikin malaman sufaye sun caccaki hadisin sosai. Daga cikinsa akwai babban malamin nan Abdulaziz Ad-Dabbagh a cikin littafinsa, wanda babban malami ne ko Al-Ibriz. Shi a Ibriz ya kore wannan hadisin baki ɗaya. An gane ko? Yace ya za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la ansa wa nasa, bayan gashi da kansa ya faɗa cikin Sahih Bukhari yana cewa ni irin ku ne, fa idza nasitu fazakkiruni. Ko ba haka ba? Ya faɗa, ya ce in na manta ku tuna mu. Ya ce inni wato inni rajulun mislakum, ni mutum ne irin ku. Yace idan na manta, wato ina tunawa ina mantawa, idan na manta ku tunasantar da ni. Saboda wannan hadisin na Sahih Bukhari ya kore wannan. To amma wasu malamai suka ce a ai waccan magana ta malam shi mai Ibriz daban ce, domin nan ana magana cewa wato a mahallin ta'alimi ne, ana mantar da ni ko ina mantawa dan na sunnanta al'ummata, ya za su yi sun manta. Kaga wancan ya fito kenan, ba wancan wanda ake magana ba. Wancan zaka iya manta wani abu ko a tuna manzon Allah, kuma tana ma mun riga mun sani cewar a wato la ta'khuzna in nasina la tu'akhizna in nasina wa akhtana, ko ai akwai ta dama. To kuma tana wannan da ake magana akan ta ta zazzo da yawa, har ma ta kai akwai guraren da manzo Allah zai manta wani abun, sahabbai su dinga jin a ransu anya sa tuna manzon Allah. Ai mun tuna mun faɗa ko lokacin da manzo Allah yana sallah, kawai sai Qur'ani ya halinsa, manzo Allah ya sake dawowa da baya ya jiyo ayas, ayar bata zo ba. Kowane sahabi kuma yana jin ga maharata waye manzo Allah, amma kowa yana jin nauyin waye zai gyara annabi, an rasa. Sai da manzo Allah ya magana ce alaysa fikum Ubayyu, ba Ubayyu na cikin ku ba? Eh, wani gangaren ne cikin sahabbai ya ce Ubayyu ba yana cikin ku ba? Eh, sai to sai masa ishara, sannan kuma sai ya faɗa, sai annabi ya ci gaba da yi. Bayan an yi da annabi, to idan kun ɗayan ku ya samu haka a cikin sallah sai ku tuna masa, sai ya masa fatahi a cikin sallah. Haka ake yi. To duk wannan manzo Allah yana yi ba dan komai ba, dan a gwada ma kai irin mu idan ka zo ka samu kanka a cikin irin wannan ya za ka yi, sai ka kwatanta. Allah ya samu dace. To wa dasani an Malikin ya tan ga imami annahu ba. To kun sani fa a ita kanta nisiyani, an gane? In ba manta ba, can baya an yi magana cewa wasu malamai daga cikin malaman zuciya sun ce annabi baya yin sahu. Nan ba kitabu sahu muke ba? Eh, ta wani zai ɗauka da nisiyanu da sahu da abu ɗaya ne ko? Ko ba ka ba? Eh, amma me bambanci ne da sahawu da nisiyanu? Nasiya, saha, duk ba ɗaya ba ne ba? Ya manta ya yi rafkar ruwa ko? To su malaman zuciya sun ce annabi baya sahu. An gane ko? Yawwa, baya yin sahu sam, ai baya yin nisyanu amma yana yin sahu. Shi ma kuma sahawun i zaman to ba irin yadda ake la'akari ba.
Domin shi ne suke tambaya ya sa'ili an Rasulullahi kai fasaha wasahu an kulli qalbin gafilin lahi qad gaba an kulli shay'in sirruhu fasaha amma si wallahi fa ta'zimu lillahi. Ya mi kai mai tambaya game da wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai fasaha, ka tambaya wayya akai annabi ya rafkanuwa, bayan ko sahu an kulli qalbin gafilin lahi. Ai ita rafkanuwa tana faruwa ne ga kowace zuciya mai rafkana. To kuma ya za a ce annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma saha, bayan shi kuma zala ya kinan ne watsakakke ne, ba a taɓa samun baccin zuciya tare da shi ba, wanda har manzala in yana rantsawa, yana kwance yana rantsawa, zuciyarsa a farke take. Inni la yanamu qalbi, ko zuciyata ba ta bacci, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. An gane? To sai ce qad gaba an kulli shay'in sirruhu fasaha. Wato sirrin manzon Allah ne sai zamanto gaba an kulli shay'in, ya fa kuka barin komai sai Allah kawai. Yawwa, amma su wallahi duk abin da ba Allah ba, manzo Allah ya fa gabarin sa baki ɗaya. Saboda haka fa ta'zimu, kaga wannan girmama wallahi ta Allah ce. Duk abin da annabi yake yi yana yi dan girmama Allah kawai, ba wata magana kai. Saboda haka a sawun nan ma'anarta kenan, kada a ɗauka wata sawu ce ta mai zaman kanta irin wadda muke yi, ba irin ta manzon Allah ba. Mu ta mu sawun yanzu ana jigo sawu ce, mun je kasuwa ba a ciniki ba, ana tunanin ya za a shiga gida, ko ba gane ba, ko a an zo da ɗan cinikin bai taka kara karya ba, amma kana tunanin zai sai ma sukarin gobe na shayi ko na koko, zai ba sai ma kuɗin ƙosan yara da za su tafi makaranta kafin su ci, zai karasa. To wannan tunanin kake yi a sallah. Ko kwanan na ji labarin an ce wai wani limami ne ce assalamu alaikum, mamin ya ce wa alaikum assalamu, shi kuma wai zakara. Liman ya ce assalamu alaikum, shi kuma zakaran wa alaikum assalamu. Ai kaga abin wannan rikicin, ai rikici ne na rayuwar duniya. An fahimta ko? To ba irin ta ce ta manzon Allah ba. Ina watan gane shine mahallin shahidin, ba irin ta manzon Allah ba ce. Ta manzon Allah sallama wato ita gaba an kulli shay'in sirruhu fasaha amma si wallahi. Yawwa, saboda shi aikin sallan ne ya zama ya ga manzon Allah, amma mushahada da yake da Ubangiji da ganin malakutu da jabarutu, an gane ko? To shine abin da ya ɗauki manzo sallama sai zaman to ya yi sahu a cikin ayyukan sallas. Yawwa, saboda haka duka fatta azimu lillahi, girma Allah ne. Wa ta sani an malikin an tani ga imami annahu balaga, labari ya isa masa anna rajulan, cewa wani mutum sa'ala al-Qasim ibn Muhammadin, ya tambaya al-Qasim dan Muhammad, fa qala, sai ya ce inni ahimu fi salati. Da zana ga mana hukunci biyu ne ko? Akwai mutumin da yake yawan wato ya kasuru minhu sawu, rabkana tana yawaita gare shi. Aka ce mai hukuncin sa? Kullum da ya idar da sallah ya sujjada, haka ne ko? To yanzu kuma ga wanda za mu zo, wanda shi kuma ba zancen ma sujjada baki ɗaya, an yafe masa, saboda an ce sujjada ba dagul aiki zai dinga yi, ita kanta sujjada zai dinga hukuntu a kanta, anya ma na yi ko ba gane ba? Saboda sai zama maimakon sujudu sawi sai koma sujudu sahawi sahawi, ko ba gane ba? Yau wato saboda wannan ne sa sai aka to an janye masa baki ɗaya. To gata faqala ya ce inni ahimu fi salati, na kasance ahimu, ina rikicewa a cikin sallata, fa yakfuru zalika alayya, sai wannan nan ka ya zama to ya yawaita gare ni. Faqala al-Qasim ibn Muhammad, to al-Qasim dan Muhammad sai yake cewa imdu fi salatika, zarce cikin sallarka. An gane ko? Fa innahu, domin sha'anin da lamarin, lan ya zahaba anka hatta tansarifa, wannan abun ba zai zama ya tafi gare ka ba har sai ka idar. Wa anta taqulu ma atamamtu salati, kana cewa ban idar da sallata ba. To wannan shine hukuncin wannan magana da muka yi yanzu. Shine abin da Ibn Abdul Barr da sauran malamai irin su Imam Zarqani da sauran suka tafi akan cewa wannan shine abin da Imam Malik ya assara wannan babi akan sa, wayannan babobi guda biyu. To da na ce muna da dogayen bayanai game da abin da ya shafi rafkanuwa, to kuma gashi za a tafi hutu. Yau za mu rufe karatu baki ɗaya sai bayan sallah in Allah ya kai mu. Saboda haka ba mu sani ba, kuma bayan sallah in an zo ba kitabul juma'a za mu shiga. Idan Allah ya sa ba a tuna ba a manta ba, sai a tuna, sai mu shiga mu dan yi bayani a gurguje kan abin da ya shafi, dan nan muna magana akan abin da ya shafi rafkanuwa ne ko? Yawwa, ma'ana mun yi magana abin da ya shafi rafkanuwa na abin da ake iya yi wa sujjada. Ka san akwai rafkanuwar da ba sujjada za ka mata sai ka zo da abin tukunna ko? Yawwa, to akwai kowanne akwai mahallin tadaruki wanda muka so za mu magana a kansa, to amma lokaci bai sa mun samu zama an yi ba.
To wataƙila sai Allah ya kai mu bayan sallah sai a tuna in Allah ya kai mu. Allah ya samu dace. Yau kuma gashi muna cikin daren nisfu Sha'ban ko? Eh, saboda haka kada a kasa a gwiwa. Akwai addu'o'i da ya kamata lalle a mai da hankali kai, musamman sallar da ake yi. Akwai sallah tana da nau'o'i da yawa. Mutum ya samu dama ba wajibi bace ba za ka ce wani abu daban. Nafila ce dai, kuma kowa ya sani ana samun falala a cikin wannan lokacin, domin malaman suna faɗa shi wannan shine lokacin budget. Wannan wato inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin ko fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina. To wannan shine daren da ake magana. An gane? Saboda kada a yi ƙasa a gwiwa. Mafi yawa ana cewa duk lokacin da ka gana faɗar budget da ake cewa za a yi, to a irin wannan daren ake yin sa. Saboda kada mutum wato ije i kwanta i ta kwasa bacci kamar kowane dare. A'a, lazumta ibada, daure kai na fulfuli. An gane? Wasu suna samu su raka 100. Eh, raka 100, qul huwallahu 1000. Ma'ana qul huwallahu dubun nan a raka 100 kaga sai a dinga wato irgawa. Jin na kai goma goma an samu 1000. Wasu kuma za ga raka'a goman suke yi. An gane? Amma kowace sallah, kowace raka'a sai an yi qul huwallahu 100. Kayan ka gama ka samu qul huwallahu dubunka. Tamma ba sharadi ba ne fa. Dan kawai ne zai ce Allah zumta. Ba wanda ya wajabta an kaga kana neman lada yi, ba ka neman lada kwanta. Yawwa, eh? A jami'i ma ba ne hana. Wa ya hana jami'i? Ai jami'i ai nafila, ƙwarai ku ba wanda ya hana. Eh, wanda ya samu dama yi, wanda bai samu dama ba ba tabi'a a kansa. Dai dai kawai ya asarar lokacin. Kuma lokaci ne hatta ƴan wanda suke son shigowa gari ma, ko? Eh, ba an ce baza ake yi ba ciki. Baza in ba kai a cikin baza din ba shikenan ba. Ka je kai bacci. Kaga shikenan. Kai ma ka san sai shekara mai zuwa kuma za a sake lissafawa, za a sake daku. Yawwa, saboda haka sai mutum ya iya bakin ƙoƙarin sa, ya zage dantse a duk addu'a da ta zo ma sai ka yi ta. Amma dai ana son ma'thurat wanda suka rawaito, wanda aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar a yi kasa a gwiwa. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Eh, da azumin nisfu Sha'ban ma. A yo mutum yayi sallar kawai bai ba azumi? Eh, shi ma ana son azumin ai. Ai shi azumin nisfu Sha'ban, wato shi Sha'ban ma abin da manzon Allah aka rawaito yana yi duk ike yi baki ɗinsa. Duka. Eh, watan gaba ɗaya. Ba an kalli yayin mu ana suna azumin tsofi, su Rajab, su Sha'bana, su Ramadana ba, sai a ce bid'a ce. To shi kuma annabi da yake yin Sha'bana gaba ɗaya. An gane? Kuma ya zo a ruwaya ma annabi yana yin Rajab, yana girma watan. An fahimta daga Sayyidina Umar, Allah ya kare da gare shi. To ya kamata ne mutane su dinga la'akari, kada mutum ya kawai saboda sababbin karatuttuka. Yanzu da shekara 500 da suka wuce, 500 ana karanta Mursa Halil, an gane? Ana karanta Risala, ana karanta su Askari da sauransu. To duk wayannan littafan in ka ji cikin sa zaka zama faɗa watanni masu falala, zaka zan ce wara jabin washa abana, wara jabin washa abana, wara jabin washa abana. Sai kawai wasu ƴan yau sai su ce maka ba kyau azumin watan Rajab. Sai ka tsaya ka saurare su, kai ma banda kai ma ba gidaje ne irin su. Ai da suke ma magana su to kuje fahimta ku kenan, mu kuma fahimtar mu da kyau. Shi ne kawai. Amma mutum ya tsaya yana ta ɓata kansa lokaci, yana ta hira, ana ta wasu abubuwa, wannan ba shi ne abin da ya kamata ba. Allah ya samu dace.